Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka. Ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka. Ba da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ci gaba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da ma abincin da muke ci yau da kullum, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center mun samar da ita ne domin nazari da bincike akan nau'i nau'i na ganyaye, nau'i nau'i na hakukuwa, sassaƙe, furanni, abincin da muke ci yau da gobe, yaya za a sarrafa shi ya zama magani, ya magance mana rashin lafiya da ke cikin gangar jikinmu, rashin lafiya da ke cikin kwakwalenmu, rashin lafiya da ke da alaƙa da jijiya, rashin lafiya da ke da alaƙa da shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, da kuma rashin iya gamsar da iyali a wajen magidanci, ma'ana rashin ƙarfi kenan a wajen magidanci, da kuma lalacewar kasuwanci, taɓarɓarewar kasuwanci. Ba ka iya tanajin komai, ba ka iya ajiye komai a matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, a matsayinka na ma'aikacin kamfani, a matsayinka na ma'aikacin gona, a matsayinka na manomi, a matsayinka kila ma na ɗan siyasa, amma dukkanin abin da ya shigo hannunka baya zama. Kai ba ka sayi gidan kwanciya ba, kai ba ka sayi filoti ba, kai ba ka sayi keken hawa ba, kai ba ka sayi kyakkyawan riga ba, kai ba wannan ba wancan. Ina kuɗinka? Ina albashinka? Ina kasuwancinka? Ina nomanka? Babu. Ina ya shiga? Ban sani ba. Bawan Allah, akwai alamar hassada ta ratsa ka, akwai alamar sihiri ya kama ka, akwai alamar sammu ya kama ka, akwai alamar kulumboto ya kama ka, akwai alamar hassada ta kewaye ka. Kana buƙatar agaji, kana buƙatar magani, kana buƙatar taimako, kana buƙatar a warware maka wannan kulumboto da wannan hasada domin ka dawo cikin hayyacinka, ka samu lafiya, ka samu kwanciyar hankali a rayuwarka ta duniya. Yan uwa, har ila yau wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center muna ba da agaji ga yan uwa, musamman matasa maza da mata masu fama da ta'adil muhaddarat, shan kayan maye, al muhaddarat bishta ashkaliha. Kayan mayen nan ko koma wani iri ne, sigari ne, wiwi ne, tramadol ne, shisha ne, giya ne, dukkanin anwa'ul muhaddarat masu lalata ƙwaƙwalwa, masu lalata tarbiyya, mukan ba da agaji da gudunmawa a dakatar, a daina da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne Rabbana.
Idan kana bukatan gani na, bawan Allah, kai tsaye ka shigo cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Ka ce ina ne cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center. Har ila yau, bawan Allah, idan ka je cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, nan ma akwai wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan kan titin Shuwarin, a kan titin Kiyawa, daura da asibitin General, babban asibitin kwanciya kenan na garin Dutse. Idan ka je cikin garin Katsina, dan uwa, za ka same mu a nan cikin garin Katsina, a nan Kofan Ƙaura, akan titin Shararren Pipe, daura da farin masallaci. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Wa kazalika hal, idan ka je garin Sokoto, za a same mu a nan Ƙofar Atiku, daura da gidan Malam Aliyu, gidan Kanawa, a garin Sokoto kenan. To bawan Allah, in ka je garin Kaduna, za a same mu a nan a gadar Dan Bushiya. Idan an sauka akan gadar Dan Bushiya, akwai da Max Plaza wanda yake daura da gidan mai na Rano a garin Kaduna kenan. To dan uwa, idan ka je jihar Niger, za ka same mu a cikin garin Minna, a nan Bosso Road, wato hanyar Bosso kenan, unguwar Daji kusa da Bega, unguwar Daji kusa da Bega, daura da Fire Service, wato ofishin kashe gobara kenan. Yanzu mun tashi daga City Gate, bama nan, mun dawo nan Bosso Road a garin Minna kenan. To yan uwa, idan kun je garin Kwantagora, za ku sami a sabon garin Kwantagora, daura da gidan Alhaji Bawar Jau, jikin makarantar, jikin masallacin gidan Dan Musulmi. To idan muka fita a ƙasar Nijar fa, a ƙasar Nijar za ku same mu a nan cikin unguwa, a cikin garin Niamey, unguwar Zabarkan, a cikin tsohuwar sinima Zabarkan, a cikin tsohuwar sinima da kuma tsohuwar Kes Yantala, duk a cikin garin Yamai. To a garin Maraɗi fa, a garin Maraɗi za a same mu a nan gidan Ɗan Jiratawa, gidan Ɗan Jiratawa a garin Maraɗi, daura da masu wankin motoci, shago mai lamba 8. Sai kuma garin Agadas, duk a ƙasar Nijar kenan. Garin Agadas muna nan unguwar Sabon Gari, Sabon Gari, bayan fada Katkat, bayan fada Katkat, kusa da masallacin Sheikh Muhammadu, a nan garin Agadas kenan, daga ƙasar Nijar. To yan uwa, duka wannan gurare mun samar da su ne don mu kusantar da kanmu zuwa gare ku. Amma ku sani mutanen Kainji, mutanen Kainji, ku sani har yanzu muna cikin garin Kainji, muna nan New Bussa, har yanzu muna nan muna gana da marasa lafiya a nan New Bussa. Ina za a same mu? Za ku same a nan Ɗan Toro Park, Ɗan Toro Park, a nan hanyar Makwa, gaban masallacin Idi akwai sabon gareji, gaban masallacin Idi akwai sabon gareji a nan kan hanyar Makwa, wato Mokwa Road. Muna nan har yanzu muna gana da marasa lafiya masu fama da jinya kowace iri, makafi, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, makanta, farfadiya, taɓon hankali, mutuwar ɓari jiki, shan inna, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, da kuma shan kayan maye a gurin matasa, da ma rashin ƙarfi a gurin magidanta. To wannan sanarwa ce ga mutanen Kainji a nan New Bussa. To idan mun gama mako biyun mu a nan cikin garin New Bussa, yake mako 2 za mu yi, mutanen jihar Kebbi, jihar Kebbi, ku kuma ga naku albishir. Insha Allah ta'ala, a ranar 14, Laraba kenan, 14 ga watan 12, wannan watan nan na 12, watan Disamba, to 14 shine Laraba, za a same mu kuma a garin Jega da ke jihar Kebbi. Za mu kawo ziyara a garin Jega da ke jihar Kebbi, ni a karan kaina da likitocinmu na ɓangaren ido da sauran kowane ɓangare da ke nan cibiyar Dan Fodiyo, za mu kawo ziyara a garin Jega da ke jihar Kebbi. Wannan sanarwa ce ga mutanen jihar Kebbi, Birnin Kebbi, Argungu da kuma sauran hamma jihar Sokoto, kwa iya shigowa cikin garin Jega. Ina za a same mu? A nan sabon garin Jega, gaba kaɗan da ainihin layin Zawiya. In ka je gidan Sarkin Buzaye marigayi, ka tambayi makarantar Malam Ibrahim Sharif. Daga makarantar Malam Ibrahim Sharif, ka tambaya ina ne gidan shugaban cibiyar Dan Fodiyo wanda ya zo daga Kano. A nan bayan makarantar Malam Ibrahim Sharif kenan, kusa da gidan Alhaji Hamisu Mai Turare, kusa da gidan kuma kwamanda na 'yan agaji ko kuma shugaban 'yan agaji. Ka tambaya ina gidan shugaban cibiyar Dan Fodiyo. Wannan albishin ne ga mutanen Jega. Kuma wannan, insha Allah ta'ala, fatan mu shine duk wanda yake da fama da jinya a jikinsa.
Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci.
Wannan dai sanarwa ce ga su mutanen Kainji musamman, cewa ku sani har yanzu muna cikin garin Kainji, muna nan ne Busa, a nan Ɗan Toro Park, hanyar Makwa, akan wato Mokwa Road, gaban masallacin Idi akwai sabon gareji, Akan hanyar Makwa. Muna nan har yanzu muna gana da bayin Allah, muna gana da al'umma a nan garin Kayanji. Mutanen jihar Kebbi, ku kuma sanarwa ce ake muku cewa tun daga ranar Laraba 14 ga watan Disamba, Laraba 14 ga watan nan na Disamba, watan 12 nan, kuma za mu kawo muku ziyara a nan jihar Kebbi, a nan garin Jega. Idan ka shiga sabon garin Jega, ka tambayi gidan Sarkin Buzaye marigayi, kusa da makarantar Malam Ibrahim Sharif, makarantar Malam Ibrahim Sharif, da ka tsaya a nan ka ce a kai ka gidan shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center wanda ya zo da Kano, kusa da gidan shugaban 'yan agaji ko kuma daraktan 'yan agaji, insha Allah tun daga Laraba 14 ga wannan wata na 12. To masha Allah, yan uwa, kar ku manta binciken mu da nazarin mu duka cikin Alkur'ani da hadisi ne. Allah ta'ala ya cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wasallam ya cewa: tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'lamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi bai san shi ba. Akwai al-Imam al-Ghazali, hujjatul Islam, yake cewa: wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabita. Kowace irin ciyawa ka ganta a doron ƙasa, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki, sirri na magani, sirri na waraka, in ji al-Imam al-Ghazali. Yan uwa, kun san na saba in na zo kan wannan baiti nakan ba da wata formula, wata wasfa ɗibbiya, wasfa ilajiya. Yanzu a cikin farfajiya muke na gonan cibiyar Dan Fodiyo, wanda wannan gonan ni na samar da ita domin shuke-shuken itatuwa na magani, hakukuwa na magani da ganyaye na magani. Kuma yanzu a kusa da ni ga wani ganye ko wata bishiya ga ta wannan dai kowa ya san abinci ne. Laraba suna ci mata papayas. A Larabce sunanta papayas. Na tabbata Turawan ma papaya suke ce mata, su ma Turawan. Wannan ganyen a karan kansa, yan uwa, magani ne. Maganin me? Alhamiyat, alhuma wal hamiyat, zazzaɓi, zafin jiki, zogin jiki, ciwon jiki, raɗaɗin jiki. Idan ana tafasawa ana sha, ko kuma a kirɓa ganyen, a kirɓa shi, a matse ruwan jikin shi. Wannan ganyen, yan uwa, a matsa masa ruwan lemon tsami a dinga sha, ko kuma a dafa shi tare da lemon tsamin. Sannan ga shi kuma ƙwallon irin wanda muke ci a matsayin kayan marmari, a matsayin abinci, allubu dakhili, wancan nama na ciki wanda muke ci. Idan mun ci me? Mun ci abinci. Sannan mun ci me? Mun ci magani. Sannan akwai 'ya'yansa, buzur papayas, buzur, 'ya'yan ciki, wanda a cikinsa ake samar da zaitul papayas, ake matse mai, ana kiransa zaitul papayas, wato man papayas. Wannan man shine yake magance tsutsan ciki, macizan ciki, ya magance kuma dukkanin abin da ke da alaƙa da matsalar hanji da kumburin ciki da kuma ciwon mara, shi wannan mai. Sannan shine yake maganin paralysis. Yan uwa, mu ma da muke magance paralysis ɗin, muke magance mutuwar ɓarin jikin, muke magance melancholia, karkacewan baki, muka magance shalal, muna yin amfani da zaitul papayas daga cikin haɗe-haɗen maganinmu. Bayan Allah, ga dukkan alama lokaci ba zai mu dama ci gaba ba, zan dakata ana ala dole. Masu neman saduwa da mu, ku sami wa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center da ke Ɗorayi, ƙarshen waya, cikin garin Kano, ko kuma a kira lambar waya kamar haka. Akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi cikin garin Kano. Ni ne sarkin malamai, ni ne garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya, kuma ni ne jakadan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci na.